Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ordinary President.
Modibbo, ina kwana?
Lafiya.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
Ya dabbobi?
An gode Allah.
To, masha Allah.
Ya aikinka?
To, mun gode Alhamdulillah.
Allah. Ya iyalinka? Sannu, mun gode.
Yawwa.
A nan abin da ya kawo mu.
Sunanka, Modibbo?
Amin. Sunana Sa'idu Adamu.
Na'am.
Abin da ya kawo mu.
Kuma kai ne baban wannan yaro da aka kama aka kulle.
Eh.
Yau satin shi nawa, ko yau kwanan shi nawa, ko yau watan shi nawa?
Watan shi 10.
Yanzu watan shi 10.
Watan shi 10.
Kuma aikin gadi yake yi a makaranta.
A makaranta.
Kawai rana guda ba ku gan shi ba.
Eh, ranan da ya koma ya bar gida ya je aiki, ya je aiki.
Ina taya ka ne saboda mutane su fahimci labarin.
Na'am.
Rana guda bai dawo gida ba. Washe gari bai dawo ba. Gurin da yake aiki ba su kira ku sun sanar da ku ba. Kuma ku kuna da sanayya cewan yana gurin aiki. Har aka yi kwana 3 'yan kwanaki. Kuma kai a lokacin ma baka da lafiya.
Ban da lafiya.
Mutanen Tokin nan su suka ɗauki nauyin jinya ka, suka kai ka Bauchi. Aka je aka yi maka aiki a can.
Kwarai, kwarai.
To kana can shuru, shuru, shuru. Sai aka je aka tambayi makaranta. Yaya shi wannan bawan Allah da ke aiki da ku yau kwana da kwanaki ba mu gan shi ba? Sai shi ɗaya mai gadin wanda suke aiki tare sai ce an zo an ɗauke su ne, an je an kulle su. Amma shi an je an ɗauki belin shi ya dawo. Sai kuka tambaye shi, to ina aka je aka kulle ku? Sai ce shi bai san gurin ba. Cewan da aka zo ɗaukan su kawai an rufe idanunsu ne an kai su.
Haka ne.
To abin tambaya a nan shine, an kaddara an rufe idanun nasu an tai da su. Amma ai 'yan uwan shi ne suka je suka yo belin shi. Ya aka yi suka san inda aka je aka kulle su? Sannan da za su fito, in an rufe musu idanunsu, da za su fito an sake rufe idanunsu ne? Wa'annan tambayoyi ne wanda har yanzu ba a ba mu ansa ba. To, sai kuka kawo kuka, wannan baiwa Allah maman na ta kawo kuka nan. Muka yi magana nan a rediyo da TV da kafafen yada labaru na sada zumunta. To har ya kai ga muka ce bari mu je mu gano makarantar, saboda kwamishinan 'yan sanda na nan Abuja ya ce a je a binciko. Suka ta yi, akarmakalla, ka ba mu bayanin tafiyar da kuka yi kuka gano makarantar, sannan menene ya biyo baya? To, bayanin da ya biyo baya shine bayan akarmakalla ya ɗauke su ya kai su ofishin kwamishinan 'yan sanda na Abuja. Daga nan shi kwamishinan 'yan sanda ya haɗa shi da wani muƙaddashin shi haka na wanda yake kulawa da ɓangaren wannan turancin, ba zan iya fassara shi da Hausa ba dai. Suka ta yi, daga nan aka rubuta takarda wanda takardar gayyata wanda za a tura wa makarantar a gayyace su zo su yi bayanin abin da ya faru da shi wannan bawan Allah. Ranar farko da suka je ba su gane hanya ba, na biyun suka gane hanya, an ba su. Sannan shi baba nan ya ce ranar da aka sa cewan za su zo ga baki ɗaya da makarantar da su, baba ya ce su suna can makarantar sun ƙi zuwa. To, inda aka tsaya kenan. Baba, akwai abin da za ka ɗaura a kai?
Eh, abin da zan ɗora a kai, sai da muka kai wajen ƙarfe 3, sai shi wannan police ɗin ya kira su. Da ya kira su, sai sun ce ai abin ya zo masu a gaggawa, ba za su iya samun zuwa a yau ba, amma za su ba lauyansu ya rubuta takarda su ma su ba, su turo ya zo ya kawo ma police ɗin takardan. Shikenan, sai ya ce min to, ya ce mu to yanzu ku ku je gida tunda suka yi wannan bayani. Ranar da suka kawo takardan, to za su kira mu, mu zo mu haɗu da su. Aka yi samu kaman kusan kwana 3 zuwa 4 haka, sai sun sake kiran mu. Har sun ce in kira shi akarmakallahu.
To, na kira akarmakallahu, lamban bai je ba ne. To, sannan sai muka zo, da muka zo, suka zo muka yi bayani. Da muka yi ma wa'annan bayani, sai suka ɗauke mu suka kai mu a can babban nasu a sama. To sai ba mu same shi ba a ranan. Sai suka ce to in an wayi gari kuma mu sake dawowa. Lokacin nan ya dawo, sun je meeting. To da aka wayi gari kuma muka sake dawowa, sai muka haura muka je muka sami shi babban nasu.
Nasu.
Ehe, sai suka mashi bayani. To shi kenan ya ce, "A ya za a zo a ɗauka mutum? Su wannan da suka zo suka ɗauka thief ne ko su kidnapping ne?" To shi ne su wa'annan dai ba su yi magana ba. To daga nan sai suka ce ma wa'annan suna da namban su? Sai su ce eh, suna da namban su.
Namban makarantar, masu makarantar?
No, namban wa'anda suka zo suka ɗauka yaro.
Oh, an gano wayanda suka zo suka ɗauke shi?
Eh, to wai NIA.
Oh, NIA ne.
Eh, sun ce NIA suka zo suka ɗauka su, suka ɗauka. So
A'a baba, in dai NIA ne, mu bar zancen nan. Akwai yadda za mu fito ma al'amarin. Ko dai in ƙyale ka ka karasa labari. Da na san NIA ne ma, zancen nan ma ba za mu yi shi a rediyo ba, amma to ka karasa labarin kada
ya zamana. To shine daga nan sai shi babban ya ce to a je a samu wayannan ɗin su ba da kuɗi a buga takardu gaman guda biyar, a masu a yi tracking namban, a san inda su NIA ɗin nan suke, waɗanda suka kama yaro.
Anya ba ƙarya aka yi wa NIA ba kuwa? NIA ba sa haka.
To shine aka yi wannan, sai shi wannan police ɗin da
Ina fatan ba ku ba da kuɗi ba wajen rubuta wayannan takardun.
No, da sun ce mu bayar, sai ɗaya daga cikinsu ya ce a'a, a'a.
Yawwa.
Su wa'incan ne za su ba da kuɗin.
Madalla.
Ehe. To shi kenan. Sannan sun ce to mu wa'annan za su ba da kuɗi, mu mu koma, in sun kawo kuɗin an buga takardun, an yi tracking ɗin abin da ke ciki duk, za su sake kiran mu. To shine yanzu har kwana 13 mun ji shiru, mun ga ba labari. Sun ce, muka ce to abin da za mu yi, mu zo mu same ka, kai ordinary mai adalci, ka yi mamu wannan bincike, mu can ɗin ba mu gane yadda suke tafiya ba, kuma na ga suna mamu wani kwalo-kwalo ne. Saboda haka shi ya sa mun zo a gurinka, in ma dama nufinmu in ma za a kira su, a kira su gabanka nan, ga mu ga ku ga su, a yi bayani.
Wallahi in gaya maku, Bello nan su ne masu munafukai ɗin. Mota ɗungun suka zo da shi fa.
Wani Bello ne?
Masu makaranta. Mota ɗungun suka zo har da ɗan lauyoyinsu. Lokacin da suka zo, mu ma ba a sauraron mu. Kuma ba su faɗi yaren da za mu ji ba. Ba su faɗi yaren da muka ji. Kuma Isan da aka kama da yaron nan, duka su ne munafufai ɗin, sun san inda yaro yake. Ba yi da inda suka faɗa, karya suke yi. Wallahi karya suke yi. Ina zaune su tsaya in yi magana.
An hana ki.
Wannan mai rubutun na ya hana ni in yi magana. Na ce to ku sani fa za mu je inda kuɗin baya mamu amfani. Tun da ku kuɗi kuke amfani da shi, mu ba mu da shi.
Allah sarki.
Na ce to wallahi kun kashe ni don dai ba ku rufe ni ba ne. Menene zan ji da shi?
Allah sarki.
Wallahi da Bello da Isa da Usman su ne da laifi. Ba wani abu ba ne. Waɗannan da suka ce wallahi ba su ba ne. Sun san inda yaro yake. Sun san inda yaro yake. Wallahi sun sani. Wallahi karya suke yi. Sun ce wai an daɗe ana neman yaron nan. Na ce mu ba baki ba ne. An daɗe ana neman yaro, shin ba su san gidan uban shi ba? Nan makaranta gidan uban shi ne a makaranta? Eh, tun da suna neman shi yana komawa gida, su je su kama shi gaban uban shi. Ba su kama shi ba. Ranan da ya dawo su suka kira gashi ya dawo wurin aiki. A zo a kama yaro. In laifi yaro ya masu, Dan A zo a gaya mamu kai ko kisan kai yayi.
A gaya mana laifin da
Tunda ba mu muka tura yayi ba. Ko mu muka haifi yaro, ba mu muka haifi halin shi ba.
Allah sarki.
Sai su gaya mamu yaro ga aikin da ya mamu, ni zan iya in nemi gafara. Tunda ko ni ban wuce in yi laifi ba. Amma in na gane muna ma Allah laifi ma muna roke shi, balle mutum dan adam.
Amma in laifin kisa ya yi, ba wani maganar roƙon gafara.
To.
In kidnapping ya yi, ba maganar roƙon gafara.
To amma a gaya mamu ga aikin da yaron mu yayi.
Shikenan, shikenan.
To yanzu abin da nike so, su zo in sun kashe yaron nan.
Karki damu. Yanzu dai ba kun kawo ƙara gona ba? To, kina da yaƙinin in Allah ya yarda zan muku adalci?
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
Kin yarda?
In Allah ya yarda.
To mu bar ma Allah al'amarinmu.
To mun bi mashi.
Ki haƙuri, kada ki yi magana da yawa.
To shi kenan.
Balle a ce an sami abin da kika faɗi wanda ba daidai ba.
To.
Saboda shi duk wanda ke neman dalili da kai, to ko ina kwana ka ce mishi, sai ya ce da gefen bakinka na hagu ka fara cewa ina kwanan. Amin, amin, amin. Al'umman Arewa, ba za ku ƙyale ni kaɗai ina wannan abin ba. Ba surutun fatan baki ba ne da suka da soke-soke da zage-zage da hassada da gulma. Ga aikin da ya kamaci mu haɗa hannu tare, mai haɗaka, mu ƙwato ma al'umman Arewa haƙƙinsu da 'yancinsu. Ba ɓangaren da ake ma cin kashi na wulakanci a kwana lafiya kamar mutanen Arewa. Amma ku mutanen Arewan, wanda ma ya yunƙuro zai ɗan yi ƙoƙari, sai ku dankwafar da shi saboda hassada da gulma da baƙin ciki. Yanzu dai ga ta, wa'annan Fulani ne. Ina Jama'atu Nasarar Islam? Ina wannan Miyetti Allah? Ina ƙungiyar lauyoyin Arewa da suke kiran kansu human rights lawyers? Ina 'yan bokon Arewa? Ina shugabannin Arewa? Shin dan ba su da kowa? Shin dan ba su da komai? Yanzu sai a jira. Shi yasa na hana ta magana. A 'yan ba al'umma da za ka tarar da su suna kan hanya, ka jefa magana 'yar ƙarama guda su saki hanya kamar mutanen Arewa, musamman Hausawa. Yanzu a kan wannan tana iya yin wata 'yar magana nan bisa ga kuskure ko ɓacin rai, sai a makale a kan wannan a ce an fasa taimaka mata. Shi yasa mama na ce ke shiru. Mu Arewa muna da matsala. Allah ma'abaka yake. Babu ƙauna, ƙaunar juna tsakani da Allah. A Arewa ne wannan zai zauna ya ce wannan Kirista ne, wannan Musulmi ne, a'a wannan gwado-gwado ne, wannan lunguɗa ne, ina ruwanka? Shi Allah da ya halicce mu gabaki da Inyamurai da Hausawa da Yarbawa da wane ya haɗa mu a ƙasa guda, ai ba kuskure ya yi ba, ya fi mu sanin dalili. Arewa akwai matsala. Ga tarbiyya ya fara gushewa a Arewa. Da mu muka fi kowa tarbiyya, amma yanzu an wayi gari tur. Allah wadan naka ya lalace. Allah ya gyara mana. Yes. Hajiya, kina da ɗiya mace wadda ta tasa?
Ina da su.
Kamar shekarunsu zai kai nawa?
To su huɗu ne dai matan.
Wacce ce a gida yanzu wadda bata riga ta yi aure ba?
A dukansu sun yi aure. Autana ne Abubakar, shi kaɗai ne a gida a gabana yanzu.
Zai kai kamar shekaru na?
Shekara 10 ko? 14. Shekara 14.
Yana makarantar boko? Yana na Islamiyya?
Eh.
To, za ku so mu Nema mishi sana'a hannu da zai sirka da karatun boko da mamadiyan da kuma sana'a hannu?
Eh.
In kuka ta ku tambaye shi, watakila akwai sana'a hannun da yake muradin ya koya. Watakila rashin halin yadda za a yi abin shi yasa. To na ɗauki nauyi in Allah yadda. In Allah, don Allah kake kuka, don Allah ki yi haƙuri. Shi Allah baya ɗaura wa bawa abin da ya fi ƙarfin shi. Ki rungumi ƙaddara. Baba, don Allah in kuka je sai a tambayi yaro duk aikin hannun da yake ba shi sha'awa. To sai mu nemi inda ake koyan shi, ake aikin nan kusa da unguwarku. In ya dawo makarantar boko, kafin ya tai islamiyya, sai ya ɗan taɓa ko da awa 1, awa 2 ya je islamiyya. Insha Allah.
To na gode, na gode, mun gode. Allah ya albarka. Allah ya barka. Allah ya sa sakamako da gidan aljanna. Allah ya saka maka da alheri.
Na gode. Ku je ku zauna. Hajiya, na ba ku kayan abinci kwanakin baya? Ok to, ok to.